Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna ci gaba da kawo muku wannan littafi mai suna A Dalilin So. In masu sauraro basu manta ba ne, mun kwana inda muka ji Mansur kenan an yi hidima a gidansa, an gayyaci manyan mutane, an sha bushasha da naira, hatta family ɗin uban gidansa Alhaji Kabir sun zo suma daga Yola. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Rayuwar Bashir ya kwamo hannun Uncle Bashir, don tuni yana ɗan jariri yake ɗawainiyarsa, ya tafi da shi boys ɗin God yayi ta faman raino tsakaninsa da Zainab, shan nono ko idan za a yi musu wanka da shi 'yan sauran abubuwan da ba za a rasa ba. Bashir bai damu da maminsa ba sai uncle ɗinsa Bashir, balle kuma daddyn sa da bai fiye zama a gida ba. Hatta haka yayi wayo ya buɗe ido da son Bashir, da hatta lokacin yayansa Bashir ɗin ne ya yaye shi, tare suke kwana a can ɗakin sa da tarkacen kayan gwangwanayensa. Wani abin takaici, wani abin shaƙuwar da soyayyar da Bashir yake yi wa Bashir bai taɓa ran Mansur yake ba, don ko da wasa baya son ɗansa ya raƙa raƙabarsa. Don haka yana cikin shekara 2.5 ya saka shi makarantar don kawai ya raba su da riƙa nesa da juna, amma ina, kamar ma ya ƙara saka musu sanadiyyar shaƙuwa, don Bashir yana dawowa daga makaranta ko gida ba zai shiga ba, zai garza boys quarter ɗin uncle ɗinsa, sai kuma dare idan kuwa Zainab ta daɗe take je don ta san Bashir zai tarbiyyantar mata da yaro. Yanzu haka a shekarun Bashir har ya iya faɗin ya iya Fatiha zuwa iza ja'a. Kwanci tashi har Bashir ya kai shekara 6 yana da firamare 2, yaron gwanin ban sha'awa, ɓuɓul-ɓuɓul da shi, kamannin su sak da Mansur da Bashir, sai dai ya fi su fari nesa ba kusa ba, don duk da kasancewar su ɗin ma farare ne, amma nasa hasken irin na yaran labarai ne, wato ga yawan gashi dai yawan kwatankwacin kamar an kifa hula da gaske ido daga girgiza girgiza, yana da wayo da fasaha da kyakkyawar tarbiyya da uncle ɗin yake koya masa. Bashir yana matuƙar son Bashir, yana son sa sosai a rana, don yanzu yana da ganin shi kaɗai ne wani ɗan uwansa da ya rage da baban su Mansur, don babansa Mansur bai ɗauke shi a matsayin ɗan uwa ba. Koyaushe Bashir ne abokin hirarsa da ke rage masa kaɗaici, shi kaɗai ya san school da wasu ƴan hidimomin sa. Wani lokacin mamin takan ba su kuɗi su fita shan ice cream ko ya kai Bashir amusement park in ba makaranta, sai dai la'asar liƙis sukan dawowa. Wannan waje iyayensa za su je baya yarda ya bi su, shi kaɗai yana maƙale da Uncle Bashir. Ko sallah tare suke zuwa masallaci tun daga asuba har isha'i matuƙar baya makaranta. Idan dai school kuma sukan je asuba, la'asar da isha'i. Haka rayuwarsu take gudana abin sha'awa. Burin Bashir son yake yayi karantar da Bashir ya sauke Ƙur'ani izifi 60 kafin ya tafi makarantar sakandare, don yanzu na firamare 2 amma izifinsa 14. Ranar wata Asabar da hantsi Bashir yana kwance akan cinyar maminsa, rigima yake zuba mata wai uncle ɗinsa ya fita ya bar shi. Ta shafa kanta tana rarrashin sa don mai son aikinsa ne ya kuma lokacin kana bacci, yanzu zaka ga ya dawo. Kafin ta rufe baki Bashir ya tare da sallama. Bashir ya zuba a guje ya maƙale shi, shi kuma ya ɗaga masa sama yana juyawa. Haba Bashir ɗana, ka daina kuka, duk laifin mami ne. Tayi shirin cewa raba ni da rigimar Bashir da ba ruwana. Suka tuntsire da dariya. Yana cus idan mata saƙon da ta aike shi. Mansur ya shigo falon kamar kullum, fuskar sa a murtuke ba alamar murmushi ko fara'a. Bashir ya riga ya saba da halinsa, har mamaki yake yi ace wai wannan ɗan uwansa ne na jini. Miƙe zai fice a falon ya koma ɗakinsa da ke boys quarter. Dawo ka zauna Bashir, ina son magana da kai. Cikin ladabi ya zauna akan kafet can nesa da shi, ya sunkuyar da ƙasa yana sauraron. Dama ina son sanar da kai ka shirya kayanka, gobe zaka koma gida Wuro Yankari, don ana ta ƙorafin mun bar gidanmu da gonar mu na gudu sun lalace, so kake komai ka ci da kula da su.
Kafin Bashir ya ce wani abu, Zainab tayi zumbur ta miƙe ta tsaye cikin ɗaga murya, karo na farko a cikin rayuwar aure baka isa ba, wane irin rashin tausayi da rashin son zumunci ne wannan kake nuna wa ɗan uwanka ƙarara a fili? Tunda Bashir ya zo gidan nan baka kula da shi sam, baka damu da shi ba, tamkar ba ɗan uwanka ba ko kuka fito ciki ɗaya ba, mahaifinku sun mutu sun bar maka shi amana, amma kayi fatali da shi. To ni zan riƙe shi ba inda zai je, a nan zan cigaba da zama ina tsawon rayuwarsa. Hawaye suka sulalo mata don takaici da baƙin cikin Mansur. Ke Zainab, ki shiga hankalinki, ya dakata mata tsawa da ta razana ciki kin fuskantar ki isa ki hana zama, me yasa yake miki a ɗin? Ko ba kya ji ne nace aiki me yake miki? Gaya min ga rai da ya koma ɗan komai ɗin zai fi dacewa da shi, ko ba wani ilimi yake da shi balle a nema masa aikin ya je don ya nemi noma da kiwo suka kama shi. In ya so duk bayan shekara 2 ko 3 in yana son sai ya riƙa zuwa duba ku yayi, ko da ke week ne in ya koma. Ta tura masa ido ta tabbatar Mansur bashi da imani, kuma ta ƙura masa ido ta tabbatar Mansur bashi da imani, kuma duk gigin kuɗin da yake samu ne suka rufe ruɗarsa da akwai wasu talakawa suke, shi yasa aka cewa wasu ƴan ƙauyen ba su iya wayewa ba don sai sun fi na birnin. Ya dubi Bashir da kansa ke sunkuye, duk baƙin ciki ya gama mamaye masa zuciya, wai ace ɗan uwansa tilo yake korarsa a gidansa, shi kuwa zaman me zai tsaya yi? Zaman me zai tsaya yi a Abuja? Ai gara ya koma Wura Yankari wajen mutanen da suka riƙe shi hannu bibbiyu, don Baban Manu tamkar ɗan da ya haifa a cikinsa yake. Hankalin Bashir ya tashi, cikin rikici ya murya ya ce, "Mami, haƙuri zaki, ni zan tafi sai ranar da Allah ya sada mu. Don Allah ga amanar Bashir, ki cigaba da yi masa kyakkyawar tarbiyya don ya zama ɗa nagari. Ki yafe ni, akwai abin da na yi bisa kuskure." A nan shima ya kasa haƙurin, hawaye suka cika masa ido. Ita kuwa Mami kuka take sosai. Son zan tafi Mami, kar Bashir ya shigo, ban san yadda zan rabu da yaron ba, don Allah. Shafan kansa, kice masa zan yi kewar ɗana kuma babban abokina. Ya fita yana share ƙwalla, ba ta iya ko da ƙwaƙwalwa motsi ba har ya fice ya nufi gate ɗin. Ya iya ƙwalla kiran direba idan tace ya kai Bashir tasha, sannan ta bashi wani abu mai nauyi a leda tace ya ba Bashir har ya shiga mota da zata kai shi Adamawa. Sannan idan ya miƙe masa saƙon Mami ta window ya karɓa yana murna. Don Allah ka ƙara miƙo min godiya kuma ka shafa min kan Bashir. Tunda suka fara tafiya abu ɗaya yake tsaya masa cak a rai, tunanin Bashir, ya kasa cire shi a ransa. Yana son yaron matuƙar son shaƙuwa, ko yaushe ba a bar su tamkar hanta da jini. Ko ya rayuwarsa zata kasance, ya san tabbas zai yi matuƙar shan wuya kafin ya saba da rashin sa. Jefi jefi yakan tuno yanayin da ta nuna masa son kamar zata kashe kanta. Murja maƙwabciyar su ne, ƴar wani hamshaƙin mai arziki. Tun yana sharinta har ya saki jiki ya fara kula ta. Yasmin yes, ita ma zata wahala da soyayyarsa kafin ta fidda shi a rai. Wura Yankari. Lale duk wanda ya bar gida gida ya bar shi shekara 6 rabin kenan cur rabonsa da ƙauyen su, sai magariba suka isa garin Wura Yankari. Gaba ɗayan su garin ya canza masa don ya cika maƙil da gidaje, saɓanin wanda tsalle-tsallen gidan da baya buƙatar bukkoki ne a ƙauyen. Har yanzu dai ƙauyen ba wuƙa, haka nan ba gidajen bulo, amma an samu cigaba fiye da lokacin da ya bar shi. Kai tsaye ya je gidan iyayensa ya nufa, ya je takaici ganin yadda gidan ya masifar lalacewa har ya dawo ya je wai ance duk ma dalautar da Mansur yake ciki ba zai gyara muhallin iyayensa suke ba, da shi yake da wannan tarin dukiyar, ba ɗan uwa ba, hatta Baba Manu da ya Huta talauci da wahalar zuwa gona, gashi ya tsufa kenan. Allah ya sa mu kyauta, amin. Ya juya zuwa gidan da ya taso, abin ya fara cin karo da shi kenan, labarin rasuwar Baba Manu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ta'aziyyar da Dada yana share hawaye. Allah sarkin duniya, ya rashin mutum da ke matsayin mahaifinsa, mutum da ya ci gaba da bashi kyakkyawar hulɗa tun bayan rasuwar mahaifinsa fiye da yadda ɗan uwan da suka fita ciki ɗaya ya riƙe shi a karo. Ko da yaushe nuna halayen Mansur ya riƙa nuna masa, sai ya ja har ɓacin zuciya take yi. Duk wani bai ishe shi ba sai da yayi ta masa kora da hali. Tabbas ya san kora da hali yayi masa don ba wani ƙoƙarin da yayi Wuro Yankari suka yi, to shi ma ya taɓa zuwa balle har ayi masa ƙorafi. Ko yanzu Adamawa iyakacin sa Yola, gidan ubangidansa Alhaji Kabir. Ya fito ƙofar gida ya jinguna da bishiya, kuka da yake yi dab da ƙofar shiga zauren gidan, yana jimamin rasuwar Baba Manu, don tabbatar kiɗimar da yayi ko saboda Inuwa bai tamkar labarin sa gun Dada. Wani yaron ɗan kimanin shekara 5 da ƴan koraye ya zama zai shiga gidan da Dada da kwantar abinci kansa, nan da nan ya tura masa da Bashir ya sa hannu ya fito shi. Yaron da sauri ya tsuguna a gabansa ya gaishe shi cikin nutsuwa. Bashir ya ji ya burge shi a nan don nutsuwarsa, ya ƙura masa ido yana son ya gano wani abu. Ina zaka abincin nan? Ya tambaye shi. An aiki ne na kawo kakata Dada, daman ni ke kawo mata kullum. Kai ɗan wane ne? Yaron ya sunkuyar da kai. Babana ɗan Dada ne, sunansa Baba Inuwa. Bashir ya fara tafa hannu yana salati cikin ɗimuwa mamaki ya ce, don Allah yanzu kai ɗan Inuwa ne? Shekarun ka nawa? Yace sunanka? Yace eh, ni ɗansa ne, shekaruna 5 da rabi, kuma sunan Ahmed. Yace tabɗijan, ashe ban daɗe da tafiya Abuja ba Inuwa yayi aure. Haulatu ya aure ko? Ahmed ya gyaɗa kai, eh, har ma da ƙanina ɗan Yusuf, yanzu ma tayi kusan haihuwa. Gidanmu yana can bayan layin nan. Bashir ya dinga mamaki, ya riƙo hannun Ahmad, muje ka miƙa Dada abincin sai ka raka ni gidan naku. Bashir na tsaye a zaure ya tura Ahmad ya shiga ciki yayo masa sallama da babansa. Yana nan jingine da ginin zauren yan tuna yadda rayuwarsa zata cigaba da kasancewa cikin ƙauyensa na asalin Wuro Yankari. Ya sake tuna mutumin nasa Bashir ya san yanzu haka yana can yana shan kukan neman sa, musamman ya yinin da dare yayi idan bai ga uncle ɗinsa ba zai kwanta a jikin ba. Allah sarki rayuwa, ina ma ƙauyensu akwai waye da kullum sai ya kira Bashir ɗin sun sha hirar. Yana cikin tunaninsa ya jiyo sallama Inuwa. Da jin gaisuwar da yake masa ya tabbatar bai gane shi ba, ya tuntsure da dariya cikin matanciyar murna ganin baban amininsa da suka daɗe ba su haɗu ba. Inuwa kenan, kana nufin baka gane ni ba? Ashe zaka iya mance ni? Inuwa ya ƙara matsawa ta cikin nishin duhun zauren yana ƙoƙarin gano shi. Yayi haƙuri bawan Allah, wallahi ban gane ka ba. Duhu ya shiga. Bashir ya gyara murya dariya kicin kicin ya ce, eh, dole ka mance da ni tunda ka samu auren Haulatu har yayi ta yayinta. To Bashir kafin ya ƙarasa tuni Inuwa ya rungume cikin murna da ɗokin ganin sa, ya zaro ƴar ƙaramar tocilan aljihu ya haska fuskar sannan ya ƙwallawa ƙwalƙwale da dariya ya ce, haba Bashir, yaya ma za a yi na taɓa gane ka? Tsaya duba fa yadda ka zama kamar wani Balarabe, ka ƙara girma da wayewa, hatta maganar ka ta dawo irin ta ƴan birni. Suka ƙyalƙyale da dariya. Ya jawo hannunta zuwa ciki, tun daga nesa ya fara ƙwallawa Haulatu kira, ke fito muna da babban baƙo yau, ga Bashir Wuro Yankari. Kasancewar ta san shi tun tuna tare suka zuwa hira wajen ta Inuwa, shi ya saka ta fitowa. Sauri ta tarye shi tana masa lale marhabin, kyakkyawan tarbiya masa da nau'in girke-girke masu sauƙi ci, sannan ta gyara masa ɗakin da ke cikin zaure don ta san gidansu ba zai shigo ba sai an yi kyakkyawan gyara. Wanka ya fara yi, sannan yayi sallar magariba da isha'i. Dangane Inuwa ya gabatar masa da girke-girken da tayi musu. Bashir ya rikice har yana santi. Sun gama cin abinci suka fara hirar zaman sa gidan Mansur. Tsaf bai ɓoye masa komai ba har zuwa yau ɗin nan da ya dawo Ya hura Yankari. Inuwa yayi shiru yana nazarin labarin Bashir a Abuja. Can ya cire kai ya dube shi tare da cewa, "Amman Bashir, kayi wauta da ka zauna har haka a cikin wannan yanayi. Wallahi mu a tsakanin mu ka kama ƙasa yanzu. Dubi yadda ka ɓata kusan shekaru 7 a banza, kai ba karatun boko ba, aiki ba, wasu kasuwanci ba, haka nan ma auren kayi ba, shekaru sun tafi har 26, gashi dai ɗan uku za a haifar mun ko yau ko gobe. Zumunci a yanzu abin tsoro ne domin zumunci mu ya ƙara. Bashir, sai a hankali, kowane Mansur ya sami sai a iyalinsa shikenan. Kaima tunda kaga taka taki takin sai ka dawo, baka tsaya ɓata lokaci kanka wuya fa bata kisa Bashir, amma dai ƙaddara ta riga fata. Mu ɗauki wannan lamarin da sauƙi, kuma don Allah kar kace zaka ɗan uwanka saboda waɗannan abubuwan da suka faru. Ina son wannan maganar ya zame mana sirri tsakanin mu, kar ka sake ka furta shi a wani waje. Mu dai mu cigaba da yi masa addu'a, ka san wata dukiya fitina ce." Ya sauke gwargwaron numfashi ya ce, "Inuwa, nagode da waɗannan shawarwari naka, Allah ya bar mu tare." Sai lokacin ya tuna saƙon Mami Zainab ta aiko Idi direba da shi wani wanda ko buɗewa bai yi ba ya tura cikin jaka. Ya miƙe zuwa zip ɗin jakar ya fiddo leda ya buɗe. Duk sun tsurawa ledar ido suna mamakin ganin abin da ke ciki. Zunzurutun kuɗi ne dame-dame wanda bai san iyakacin yawansu ba. Inuwa ne ya bashi shawarar ya ɗiba kuɗin ya gyara gidansu da gona su cigaba da sana'ar su ta gado, wato noma da sayar da hatsi, sauran kuma yayi aure da su. Ya ɗan ƙara kallon Bashir ya ce, "Amma fa mutumina, ina ganin da kya ne idan zaka iya noma yanzu, ganin yadda ka daɗe baka riƙe fatanya ba. Dubi hannunka fa luntsun kamar na ɗan jariri." Bashir yayi dariya ya ce, "Haba Inuwa, bari ka gani sai ma gwarzo da ƙoƙari. Kai dai Allah ya sa mana albarka cikin sana'ar tamu." Inuwa ya ce, "Amin." Haka rayuwa ta cigaba da gudana. Haka rayuwa ta cigaba da gudana. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurare mu a shiri na gaba. Ayi sauraro lafiya.